Kula shi, addini fa ya hana haka fa. Ha.
Ai wato mai gida Lauje, ina gaya ma irin gwagwarmayar rayuwar da na sha a garin nan ko, wallahi abun ba ta cewa sai wanda ya gani kawai.
Allah Falke.
Wallahi nake gaya ma. Wata rana na duba aljihuna, na ga bani da ko sisi, talauci ta bugen. Na duba gabar, na duba yamma, na duba kudu, na duba arewa.
Allah Falke.
Kawai sai na tuna da wasu mutane da na taɓa haɗuwa da su guda uku. Na je na hau mashin, kawai na je na dira. Na ce musu ba shakka a nan na yada kuɗi na. Ya dinga suka dinga lissafowa, kai ne ka zo ranar muka hira? Na ce ni ne. Kai ne jejin kuna da kura? Na ce ni ne. Ko me suka faɗa in ce ni ne. Ai daga ƙarshe nake gaya ma, suka ce mun to dama suna neman wani ya yi kisa, ya kwashe ragunan mai shayi. Wallahi ashe mutanen sun fi shari.
Ka ce ka samu daidai da kai kenan.
Oh! Da ƙyar wallahi na sha a wurinsu, da ƙyar Allah sai da har suka haɗa da 'yan sanda Allah.
Falke, har yanzu na ga Sambo bai dawo ba, ya kamata ka je ka duba shi saboda na fara jin yunwa.
To shikenan, a'a ba yanzu ai. Ni wallahi ni abun da yake damuna da kai sai ka ta nuna min wannan linzamin, ni ba san shi nake ba wallahi tallahi ina gaya ma.
Ɗan wahala cakwakiya.
Kai, kai, wannan mota, wannan mota, Allah nuna min ƙarshen matsalarta.
Ai ko ba za ka taɓa gani ba.
Me kake faɗa?
A'a, me na ce? Wanda na ce.
Ca nake ai wani abin kake faɗa. Ta ka duba mana dalar gaban mota mu ga me yake faruwa.
Oga dan ba ta wuta mu ji.
To shikenan.
A dakata oga, na gano inda matsalar take, dakata.
Okay.
Tashe ta oga, shi ne bayani.
Wanda zagaya zagaya.
Mu je, mu je.
Mu je, mu je, mu je, mu je, mu je, mu je.
Cakwakiya. Cakwakiya.
Ya zama mun tilas duk inda wannan ɗan wahalalliyan yake in je in kwamuso shi domin in damƙa wa wannan ɗan sandan bakwalan nan, saboda na ga yanda ya zaƙu da shi ma kama shi. Kaga idan na samu na miƙa shi cikin sauƙi ni ma zan samu in sarara, hakan za a yi.
Direba ya dai?
Wallahi yalla bai dama wallahi motar ɓaci ta yi kuka zo kuka same mu.
To a duba motar mana.
Kai, ka duba mana gaban motar nan.
To ga mun haɗu da masifa.
To yalla bai. Yanzu a fara sauke wannan linzamin wallahi za mu samu fita.
'Yan sanda ne sun bazu ta ko'ina suna neman mu. Yanzu haka kai ma ka faɗo cikin haɗarin da muke ciki. Don haka ai sauri a gyara motar nan mu wuce. Yanzu haka 'yan sanda sun bazu ta ko'ina suna neman mu.
Zan kai ku gidana, dama ni ba mazaunin gari ba ne in ba damuwa.
Ko ya kuka ce?
Kai ya ta gyaru ne, ka zo mu tafi.
Saboda sa mata wuta wuta.
To ya ba za yi magana ba?
Magana akan abu guda ɗaya, kai damuwa ta isa ta damu mutane, kai kuma kana nan ka damu akan magana guda ɗaya wannan.
To in ban yi magana akan damuwa ta ba, akan damuwar wa zan magana?
Ka dai damu da damuwarka da Allah, ka daina shiga shirgin mutane.
Assalamu alaikum.
Amin.
A barkan ku dai.
Yawwa.
In ce ko kun ga giftawan amini na ta nan haka?
Ikon Allah. Yau kuma kai ne kamar da ɗan wahala aminin naka?
Allah kenan. Kai, bari in faɗa muku. A yanzu haka maganar nake faɗa muku shine tsakanina da ɗan wahala haka muke. Akwai kyakkyawar fahimta tsakanina da shi.
Ikon Allah. To Allah ƙara haɗin kai. Mu ka gan mu nan tun ɗazu muke nan waje amma ba mu ga wucewansa ba.
Sai gulman ku ya ƙare a kanku. Da bari in ƙarisa wurin malam Maina mai shayi. Ina ga yana can, ka san mutum akwai son shan shayi.
Kila ma ya riga ka isa.
Kuma sai gulman ku ta ƙare a kanku.
To.
Ni kan tsakanina da shi in Allah da ba wanda zai shiga tsakanin mu da shi.
Kanka ake ji, mu da mu
Kanka ake ji, ba mu ba.
Hello, Bindu, kyanwa, afka sai mai daraja.
Daman na kira ka ne na sanar da kai cewa Bala ya sa ana ta neman ka, kuma gashi ba na gari, babana ya kira ni gida. Don haka ina so ka kula da kanka.
To, naji, naji. Ake ko kun ga Maina mai shayi? Oh, sannun ku. Ko kun ga Maina mai shayi?
Maina baya na, ya je kasuwa.
To me je ya kasuwan?
To wannan kuma ka jira in ya dawo sai ka tambaye shi.
Kai me yasa ma ka bashi ansa? Kaga yanzu nan dan uwanka dan Damo ya zo yana neman ka bai same ka ba, ya bi wannan layin. Ka je ka same shi ku ci gaba da haukar ku, amma mu ba kalar ku ba ne.
Ni ya zo yake nema?
To in ba kai ba mu zai nema? Kaga mun yi kalan shi ne? Ai kai ne abokin shi can mahaukaci dan uwan shi. Duk mutumin da ya zo bai ma sallama ba, kar ka kula shi. Addini fa ya hana haka fa. Ha?
Ai wato mai gida Lauje, ina gaya ma irin gwagwarmayar rayuwar da na sha a garin nan ko, wallahi abun ba ta cewa sai wanda ya gani kawai.
Allah falke.
Wallahi nake gaya ma. Wata rana na duba aljihuna, na ga bani da ko sisi, talauci ta bugen. Na duba gabar, na duba yamma, na duba kudu, na duba arewa.
Allah falke.
Kawai sai na tuna da wasu mutane da na taɓa haɗuwa da su guda uku. Na je na hau mashin, kawai na je na dira. Na ce musu ba shakka a nan na yada kuɗi na. Suka dinga lissafowa, kai ne ka zo ranar muka hira? Na ce ni ne. Kai ne jejin kuna da kura? Na ce ni ne. Ko me suka faɗa in ce ni ne. Ai daga ƙarshe nake gaya ma, suka ce mun to dama suna neman wani ya yi kisa, ya kwashe ragunan mai shayi. Wallahi ashe mutanen sun fi shari.
Ka ce ka samu daidai da kai kenan.
Oh! Da ƙyar wallahi na sha a wurinsu, da ƙyar Allah sai da har suka haɗa da 'yan sanda Allah.
Falke, har yanzu na ga Sambo bai dawo ba, ya kamata ka je ka duba shi saboda na fara jin yunwa.
To shikenan, a'a ba yanzu ai. Ni wallahi ni abun da yake damuna da kai sai ka ta nuna min wannan linzamin, ni ba san shi nake ba wallahi tallahi ina gaya ma. Hab.
Ya kamata ku san cewa dole mu cika alkawari kamar yadda muka ɗauka. Wannan kudade wadda ya samu mu kwamuso su zuwa gare shi, yanzu haka yana zuba ido akan dawowar mu domin mu kai su zuwa gare shi. Shi yasa horo nake gargaɗan ka, bana so kana wasa da jakan nan. Ka san magudan kudade ne a ciki. Ya kamata ka ci gaba da kulawa. A yau yau ya kamata mu bar gidan nan, mu rabu da wa'annan banzayen